Domin gyaran gashi ga mata ko ga maza. Duk matar da take fama da matsalar zubewan gashi ko kakkarewa ko irin ciwon nan da zaka ga mace ko namiji, mutum ya kwanta kawai sai ya ga kansa ya an aske, ma'askin dare kenan. To a yi amfani da wannan bayani da zan faɗa, insha Allah za a dace. Kuma ko da matsalan kakkarewan gashin tana da nasaba da shaiɗanin aljanu, domin duk mai fama da shaiɗanin aljani zai ga gashinsa yana kakkarewa. Haka cututtuka na cikin jini kamar typhoid, malaria, sikila, duk irin wayannan abubuwan, hepatitis, suna sa gashin mutum ya kakkare, har ma da HIV. To duk wanda yake fama da wannan matsala ya nemi waɗannan abubuwa ya amfani da su. Da farko za a nemi apple cider ko apple vinegar. Sai bayan wato an wanke kan da irin abin da ake wankewa ko aka saba wanke kai, idan kan ya ɗan sha iska ya bushe, sai a nemi wannan apple cider ɗin, sai a zuba shi a cikin kai ya ratsa sosai, ya ratsa, ya ratsa, sai a bar shi shi ma ya bushe a jiki. Idan ya bushe, sai a ainihin nemi waɗannan haɗin mayuka da zan faɗa. A nemi man kwakwa ɗan Pakistan. Idan ɗan Pakistan ne, guda ɗaya ya ishe ka domin yana da girma. Idan kuma in an ce ɗan Pakistan, to Hemani, kamfanin Hemani. Idan kuma ɗan Misira ne, to shi ƙananu ƙananun kwalba ne. In ɗan Misira ne, sai an nemi guda 10. Idan ka nemi guda 10 ɗan Misira ne, in kuma kamfanin Hemani ne na Pakistan, to guda ɗaya ma ya ishe ka. In ka samu wannan, sai ka ainihin wato sami man hulba ɗan Misira guda 5 a zuba a ciki. A nemi man zaitun mai kyau wanda yawansa zai kai yawan wannan ainihin wato maganin, shi ma a zuba a ciki. Sai a nemi man habbatu sauda, shi ma yawansa ya kai wannan, sai a zuba a ciki. Sai a nemi ainihin wato mai na riɗi, shine zaitu simsim, shi ma adadinsa ya kai wannan ɗan Misira guda 5, a zuba a ciki. Sai a ainihin wato gauraya. Idan aka gauraya wannan, sai a nemi man alayyadi, shi ma yawansa ya kai ainihin yawan wannan man, sai a zuba a gauraya su. Bayan an gauraya, an gauraya sun haɗe da juna, to sai a shafe kan, shafawa ta sosai ya ratsa ciki. Idan ya ratsa, ana son a rufe kan. Da daddare ake yin irin wannan treatment ɗin. Idan ka yi, daga nan ba za ka ƙare ba sai gobe da safe. In an saba mata kamar masu wanke kai su je su yi retouching, su gyara shi, bayan an gyara, to sai a bi shi da wannan treatment ɗin, a bi shi da wannan treatment ɗin. Duk dare za ka je a wanke, amma ba za a yi relaxing ɗinsa ba. In aka yi relaxing na farko, daga nan ba za a ƙara yi ba, kawai a bi shi da wannan. In an bi shi da daddare, sai a rufe kan. In an rufe, sai a kwanta a yi bacci. Da safe in an zo za a yi wanka, a ƙara wankewa, da iya a ƙara yin haka. To haka dai za a yi ta yi. Kai da kanka za ka gane ka gamsu da abin da ka yi. Insha Allahu wannan hanyar zai sa gashi ya yi baƙi, gashi ya yi ƙarfi, gashi ya yi tsayi, gashi ya yi laushi, gashi ya yi ƙyalli, gashi ya yi kyan gani. Insha Allahu in aka yi amfani da wannan, zai kashe dandruff, zai kashe duk wani abu da yake cutar da gashin kai. In Allah ya yarda zai mutu, kuma da a samu dawwamamman zamamman gashi. In mace ce, bayan ta samu wadatuwar gashin, to sai ta dinga yin kitso. Idan kuma dama kina da gashi, sai ki ci gaba da yin yadda kika saba yi, kika san gashin ki yana zama. Wannan saƙo, in Allah ya yarda, ku yaɗa shi ga 'yan uwa, akwai masu fama da irin wannan matsalan. In kuka yaɗa, alkhairi ne, akwai lada mai yawa. Mafi alkhairin cikin ku, inji manzon Allah, shine wanda yake amfanar da mutane. Ga mai tambaya akan wasu cututtuka ko ƙarin bayani, kana iya tuntuɓa ta ko kira na ta lambar waya kamar haka: 08060606050, 08060606050. Wannan saƙo yana zuwa muku daga Hadaratul Abdurrashid Adam Ahmad Ɗanbaiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.